والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan ga musulmi, bayan godiya ga Allah da salati zuwa ga Annabi Muhammad, tsira da Allah sallallahu alaihi wa gare shi. Muna wa Allah godiya da nuna mana wannan rana ta Juma'a, rana da ya umarce mu da cewa dukkan sati mu haɗu domin mu bauta masa, mu tunatar da kanmu, mu saurari hutuba daga liman domin mu tuna da umarnin Ubangiji, kuma mu koyi waɗansu abubuwa waɗanda za su ciyar da mu a gabansa, waɗanda za su ƙara ɗaukaka darajar mu, waɗanda za su kuma nisanta mu daga dukkan abin da ya haramta. Muna roƙon Allah, ya Allah muna roƙonka, wannan ibada da za mu yi da za su zama karɓaɓɓiya a gare ka. Wannan wa'azi da za mu saurara, dukkan abin da za ka umarta a cikin Allah ka ba mu ikon aiwatar da shi. Dukkan abin da yake hani ne a cikin sa Allah ka ba mu ikon nisantarsa. Kuma Allah ka tsarkaka niyyarmu. Ɗan uwa musulmi, kuma ta yau za ta yi magana ne akan aikin hajji, wajabcinsa, da kuma koyarwar da ke tattare da aikin hajji. Kamar yadda dukkan musulmi ya sani, aikin hajji rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci. Wato jigo ne, shishige ne daga cikin shika-shikan addinin musulunci. Wajibi ne ɗan adam ya yi imani da shi, sannan idan yana da hali, wajibi ne ya aiwatar da shi sau ɗaya, sai wajabcin ya faɗi a kansa, sannan kuma abin da ya biyo bayan shi zame masa nafila. To da haka ‘yan uwa musulmi, abu na farko shi ne a sani cewa aikin hajji wajibi ne akan dukkanin waɗanda suka balaga a cikin musulmi. Ga dukkan mai hali wanda Allah ba shi hali na aiwatar da shi, wanda bai da hali kuma wajen shi bai hau kansa ba. Sannan aikin hajji shi ne aiki na ibada wanda yake rukunin da ba za a iya aiwatar da shi ba sai a waje ɗaya, sai a ƙasar Saudiya, a garin Makka da kewaye, a harami da kuma Arfa, wanda wajibi ne dukkan wanda zai wa Allah aikin haji ya je can yayi, ba a yin sa ko'ina sai a Makka. Saboda haka nan wurin Allah ya zaɓa kuma ya umarni da cewa a riƙa zuwa saboda hikima da shi Allah ya sani, kuma hikima da waɗansu malamai za su iya zakulowa kuma ya zama sun yi daidai da abin da Allah ke so. Ɗan uwa musulmi, kamar yadda muka faɗa, aikin hajji wajibi ne, kuma ba a yin sa sai a garin Makka. Shi ne wajibi kusan na ƙarshe da Allah ya wajabta a kan musulmi. Allah ya ce walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allah ya dora wa mutane su yi masu ziyarci aiki aikin haji ga wanda yake da ikon aiwatar da shi, wanda yake da iko, yake da hali na zuwa aikin haji. Hali da iko na aikin haji yana da buƙatar lafiya, da buƙatar kuɗi, Da buƙatar zaman lafiya, wato zaman lafiya yana nufin aminci. Dukkan wanda Allah ya bashi lafiya, ya bashi dukiya, lafiya ya ƙunshi hankali da lafiyar jiki, sannan Allah ya baka dukiya, sannan ya zama hanya kalau, ba wani abin da zai hana ka zuwa, ba wani abin da abin tsoro da zai hana ka zuwa. To aikin hajji ya zama wajibi a kanka, to da kai wa musulmi Allah ba mu ikon aiwatarwa. Sannan Allah ya ce dukkan wanda Allah ya azurta shi da dama na aikin hajji, Allah ya ce babu abinda ake ce da shi arrafa ko fasikanci ko jayayya ba a yin sa a aikin hajji. Duk da cewa waɗannan dukkansu musulunci baya so, ba a aiwatar da su a rayuwa, amma sai Allah ya fito ƙarara ya ambace su saboda rauni na ɗan adam. Mun san dokokin Allah ba muna kauce musu. Sai Allah ya ƙara ƙarfafa waɗannan abubuwa, ya ce ba a yin su a aikin hajji. In Allah ya baka dama, babu arrafa, babu kusantar iyali, babu magana ta batsa, babu wata magana ne da za ta shafi abubuwa da ya shafi irin wannan a aikin hajji. To wannan na fasikanci, wannan fasikanci haramun ne, Allah ce ba a yi sa aikin hajji. Sannan kuma babu jayayya. Idan wani abu ya faru tsakanin ka da ɗan uwa, ka san cewa ɗan uwanka ne. Dukkan wanda ka same shi a wannan wuri ya zo ya yi aikin hajji, ka ɗauke shi a matsayin ɗan uwa. Ba ruwanka da abin da ke cikin zuciyarsa, kai abin da ke cikin zuciyarka da shi za ka yi aiki. Ka je ne saboda Allah, ka ɗauka kowa ma ya zo ne saboda Allah. Ka je ne saboda ka bauta wa Allah, ka ɗauka kowa, duk wanda ka gan shi a wurin ya zo ne domin ya bauta wa Allah. Ka je ne domin amsa kira da Ubangiji, shi ma ya zo ne domin ya amsa kiran Ubangiji. Kun haɗu za ku abin da Allah ya ce cewa sanayya na ‘yan uwantaka. Eh, tun da Allah sa shekara ce, daga shekara sai shekara. To duk lokacin da ka je ya kamata a ce akwai waɗanda da can baka san su ba. Allah zai haɗa ka da su a wurin daga ƙasashe daban-daban, daga nahiyoyi daban-daban, ba nahiya ɗaya ba. Ƙasashen Afirka za su zo, wato nahiyar Afirka za ta zo, nahiyar Asiya za ta zo, nahiyar Turai za ta zo, nahiyar Amerika za ta zo, nahiyar Australia, duk wata nahiya za ta zo. Sannan daga can ɗin kuma ƙasashe daban-daban za ku a wurin, babu mamaki wani wanda Allah zai haɗa ka da shi a wurin ya zama sanadin wani alkhairi a gare ka, ko kai ka zama sanadin wani alkhairi a gare shi. Saboda haka Allah ce idan an zo aikin haji, to an zo ne domin a bauta masa, an zo ne domin amsa kiransa. Saboda haka babu jayayya, dukkan wanda ka gani wurin abin da ya kai shi ya kai shi. Saboda haka kenan ya zama ɗan uwanka, ya zama masoyinka, ya zama abin ƙauna a gare ka. Ba saboda haka babu wata alama ta jayayya, babu wani abin da zai janyo jayayya a tsakanin ku. Duk da cewa ɗan adam mai kuskure ne, wani zai iya ta lokacin tsawafi ko lokacin wani aiki ne wanda ake haɗuwa a yi cunkoso a yi cunkoso, wani zai maka wani abu da ba daidai ba, kusan ba da gangan ne ba. Ko da kai ka hango cewa da gangan ka ɗauka ba da gangan ba ne, saboda ka zuciyarka ta zama tsarkakakka kuma da ka yi zaton alkhairi a gare shi shi ma. Saboda kai uwa musulmi, wannan shi ne abu na farko da ya kamata mu sani. Idan mun yi aikin hajji, babu abubuwan da Allah ya ce kada a yi su, ba a yi su a can. Sannan aikin hajji yana koyar da abubuwa da dama. Dama ce da Allah ya baka na wato ta'alimat, abin da za a koya a wurin. Daga cikin abin da za a koya ko kuma ya zamo a bayyace jiki, mutum ya zamo jiki, idan baka saba ba nan, in ka je can to kai ƙoƙari ka saba. Na farko, wato babban jigo shi ne tauhidi, kada da Allah. Allah shi kai aikin hajji zai koyi da kai ne tauhidi. Allah ya zaɓa muku rana guda ɗaya.
Ya ce ku zo daga dukkanin sassan duniya, ku zo ku haɗu ku bauta masa shi kaɗai. Wannan yana nuna maka Allah shi kaɗai ake bautawa. Shi kaɗai za ka bauta. Ga tsayuwar Arfa, ga tawafi, ga sa'ayi, ga dukkanin abin da za ka yi, za ka yi ne domin Allah ba don kowa. Saboda haka sai ka koyi kaɗai ta Ubangiji a wurin wannan aiwatar da wannan aiki. Sannan abu na biyu da za a koya a cikin aikin hajji, yawan zikiri. Na'am. Zikiri, bautan Allah. Bayan ka kaɗaita Allah da amsa kiransa, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ka nuna ba shi da abokin tarayya, shi kaɗai. Wani haka ne ko kowa ya faɗa. Inna alhamd, to kaga wannan ka fara da zikiri. Alhamdu laka, godiya ta kace. Saboda haka wannan zai koya maka zikiri. Sannan kuma ana so dukkan lokacin da wato mutum ya haɗu da ɗan uwa, ko zai yi sama, ko zai gangara, ko zai hau tudu, ko ya maimaita, ya riƙa maimaita kaɗaita Allah da zikirinsa, kaɗaita Allah da ambatonsa, kaɗaita Allah da ambatonsa. Sannan kuma Allah ya faɗa, duk lokacin idan kun dawo daga Arafa, kuka zo Muzdalifa, Allah ce ku ambaci Allah, ku yawaita ambaton Allah, ku ambaci Allah, ku yi ta zikiri. Suna da aikin hajji da koyar da kai zikiri, kaɗaita Allah da yawan zikiri, yawan ambaton Allah. Sannan aikin hajji yana koyar da kai yawan neman gafarar Allah. Yana neman gafara, neman gafara a wurin Ubangiji. Sannan babban abin da mu muke buƙatar sa yau da kullum shi ne addu'a. Roƙon Allah, dagewa a wurin roƙonsa. To aikin hajji zai koya maka yawan roƙon Allah, yawan roƙo. Duk lokacin da ka samu dama ka aiwatar da wani aiki wanda Allah yake so, sai ka yi amfani da wannan dama ka roƙi Allah bukatunka. Duk inda aka ce mash'ar wannan alama ce ta a bauta wa Allah wurin. To da ka samu dama ka aiwatar da abin da Allah yake so a wurin, to shi ke kai kuma ka samu dama ka roƙi Allah bukatunka na alkhairi. Dukkanin bukatunka na alkhairi. To haka aikin hajji yana koyar da haƙuri daga cikin abubuwan da yake koyarwa. Yana koyar da tsoron Allah, yana ƙara cusa wa mutum tsoron Allah. Sannan yana karantar da mu wato ‘yan uwantaka, ‘yan uwantaka. Kamar yadda aka zo duk faɗin duniya a wuri ɗaya, bauta wa Allah ɗaya. Sannan yana nuna maka wato mutum ya zamo mai ƙasƙantar da kansa. Ka ɗauka kai kowa ɗaya. Ka yi waɗannan watanni 11 da waɗansu kwanaki, kana sa dukkan rigar da ka ga dama. Duk shigar da ka ga dama za ka yi. Amma da zarar wannan lokacin ya zo, ka zo gaban Allah tare da ƴan uwanka mabarata, tare da ƴan uwanka leburori, a matsayin ka na shugaban ƙasa, ko a matsayin ka na gwamna, ko wani babban mai aiki, da ka zo wurin irin ya kayan da suka sa shi za ka sa. To kana nuna kai ka kaskantar da kanka a gaban Allah. To da akwai abubuwan koyarwa masu yawa, ina fata idan mutum ya zo za a mai da hankali domin a saurari wannan khutba. Allah ka